Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tara Muhammad Rasuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanan labaran. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta ce ta gano kimanin naira biliyan 13 da aka yi amfani da su na ƙarya da sunan tallafin man fetur. Kamfanin da ke samar da man fetur a Najeriya NNPC ya ce nan ba da daɗewa ba za a sami guraren haƙo mai a arewa maso gabashin ƙasar nan. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta dakatar da tsige shugaban hukumar zaɓe na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu bisa zargin ƙin bayyana haƙiƙanin kadarorinsa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Tinubu ya ce yana da yaƙinin jam'iyyarsu za ta lashe zaɓen shekarar 2023. Kanin labaran kenan ku kalla, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafa da su. Kamar kullum a yau ma dai muna Alhamis 12 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Janairu shekara ta 2023 miladiya. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya EFCC ta ce ta gano kimanin naira biliyan 13 a matsayin kuɗin ƙarya da aka biya na kamfanoni da sunan tallafin man fetur. Rahoton da jaridar Punch ya nuna cewa an biya waɗannan maƙudan kuɗi ne tsakanin shekarar 2017 zuwa shekarar 2021 a lokacin da gwamnati ke ɗaukar nauyin tallafin man. EFCC da take da nauyin yin bincike da hukunta badakalar tallafin mai da gas a Najeriya ta gano naira biliyan 12 da miliyan 998 da 963,778.29 da aka karɓa aka karkatar wajen biyan kuɗin na bogi. An yi hakan ne a lokacin da ake biyan tallafi tsakanin shekarar 2017 da shekarar 2021. A shekarar 2017 jami'an EFCC sun gano naira biliyan 4.7, sai naira biliyan 2.29 a shekarar 2018, naira biliyan 2.41 a shekarar 2019. A shekarar 2020 an bankaɗo naira biliyan 416.51, sai naira biliyan 1.22 a shekarar 2021. Akwai damar da za a sulale da biliyoyi ba tare da an farga ba tun daga haƙo ɗanyen man, domin ba a sa adadin gangunan da ake samu a kullum ba. Baya ga haka, 'yan fasa-ƙwauri suna sace arzikin Najeriya daga bututun mai, ko bayan an tace man fetur akwai masu sulalewa da shi daga gidajen man. A nan kuma za mu ji cewa akalla manoman shinkafa 20 ne aka tashi da fargabar rasa su sakamakon kifewar jirgin ruwa da dare a yankin ƙaramar hukumar Koko Besse da ke jihar Kebbi. Shugaban ƙaramar hukumar Koko Besse Yahaya Bello ya ce ibtila'in ya auku ne a lokacin da jirgin ruwan ke ɗauke da manoma kimanin 100 a ranar Talata. Fasinjojin da lamarin ya shafa kusan baki ɗayansu matasa ne maza da mata. Sun gano gawarwakin mutum 10, huɗu mata da maza shida. Ya ce sun ceto kimanin mutum 80 kuma suna ci gaba da bincike domin gano sauran da suka ɓace. Ya ce hatsarin ya auku ne a lokacin da manoman shinkafa ke kan hanyarsu ta zuwa ƙauyen Samanaji. Shi ma dai kakakin 'yan sandan jihar Kebbi DSP Nafi'u Abubakar ya tabbatar da afkuwar ibtila'in. Kamfanin NNPC na ƙasa yana ƙoƙarin ci gaba da laluben inda za a samu arzikin ɗanyen man fetur. Hakan ya biyo bayan dacen da aka yi a wasu wuraren. Wani rahoto da jaridar Punch na ranar Alhamis 5 ga watan Janairun shekarar 2023 ya nuna kamfanin man ƙasar ya dage wajen gano inda za a iya samun ɗanyen man. Kamfanin ya ce yana aiki ne domin lalubo mai a yunƙurin da yake yi na ƙara adadin arzikin man da aka haƙo da wanda za a adana saboda wata rana.
Bayanin da NNPC ya yi yana cikin wata takarda da ta shiga hannun jaridar The Cable ɗauke da nasarori da ƙalubalen da aka samu a yankunan. Takardar da ta nuna cewa aikin gano man da kamfanin NNPC ya yi tsakanin shekarar 2020 zuwa shekarar 2022 an fi mai da hankali ne akan jihohin da ke arewa. Jihohin arewan da ake sa ran samun arzikin ɗanyen mai sun haɗa da Neja, Nasarawa, Sokoto, Borno, Yobe, Adamawa, Bauchi sai kuma Gombe. Hakan ya nuna ba abin mamaki ba ne nan gaba a samu mai a yankin arewa maso gabas, arewa maso yamma ko dai arewa maso tsakiyar ƙasar nan. A yankin arewa maso gabas ana sa ido a kan Borno, Yobe zuwa Adamawa. A ɓangaren jihohin arewa maso tsakiya akwai Nasarawa da kuma Neja. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen mu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da sako akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wata babbar kotu da ke babban birnin tarayya Abuja ta dakatar da buƙatar tsige shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, daga muƙaminsa bisa zargin ƙin bayyana haƙiƙanin kadarorinsa. Mai shari'a MA Hassan a ranar Laraba ya ƙi amincewa da buƙatar tare da hujjoji 14 da masu shigar da ƙarar suka kawo. Alƙalin kotun ya ce Farfesa Yakubu ya bayyana kadarorinsa akan yadda doka ta tanadar. Ya hana jami'an tsaro na farin kaya DSS, 'yan sandan Najeriya da kuma kotun ɗa'a Code of Conduct Bureau kama Farfesa Yakubu. A ƙarar da Samadina Ozabaka ta shigar da babban lauyan gwamnatin tarayya da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa Farfesa Yakubu mai lamba kamar haka. Tana neman kotun ne da ta tilasta Farfesa Yakubu sauka daga kan muƙaminsa kan zargin ƙin bayyana kadarorinsa ta yadda doka ta tanadar. A nan kuma za mu ji cewa hukumar tsaro ta DSS ta sanar da cewa ta cafke wanda ake zargi ya jagoranci ɗana bom ɗin da ya tashi a yayin da shugaban ke ziyarar aiki a jihar Kogi. A ranar 29 ga watan Disamba shekarar 2022 ne bom ya tashi kusa da fadar Sarki Ohinoyi na ƙasar Ebira a Okene, jihar Kogi, yayin da Shugaba Buhari ke ziyarar aiki a masarautar. Cikin sanarwar da ta fitar a ranar Laraba Abuja ta bakin kakakin na ƙasa Peter Afunanya, hukumar ta ce yayin binciken an gano wanda aka cafke babban kwamanda ne a ISWAP. Hukumar ta ce ya jagoranci ko yana da hannu a hare-haren da aka kai ofishin 'yan sandan a ƙaramar hukumar Ohini a jihar Kogi a ranar a Kogi a shekarar 2022, inda jami'i ɗaya da ya rasa ransa. Shi ne kuma ya kitsa harin gidan yarin Kuje a Abuja a watan Yuli da kuma harin da aka kai a kamfanin WOC a Ajaokuta da ke a shekarar 2022. Ana kuma zarginsa da sa hannu a harkar satar mutane a jihohin Kogi da Ondo da kuma Afunanya ya ce ana tsare da wanda ake zargin ne tare da wanda ta kama su tare kuma da za a gurfanar da su a kotu nan ba da daɗewa ba. Ya jaddada cewa hukumar da za ta yi ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da kare rayuka da dukiyar al'umma kamar yadda ya rataya a kanta.
Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa yana da yaƙinin jam'iyyarsa za ta kai ga nasara duba da irin fitowar dangon ƙwari da magoya suka yi mata a jihar Kano. A ranar Talata ce dai Tinubu ya ziyarci Kano don ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa a Arewa maso Yamma gabanin shiga zaɓen shugaban ƙasa na wata mai kamawa. Da yake jawabi a ranar Laraba a filin wasa na Sani Abacha, Tinubu ya ce manuniya ta nuna cewa a yaƙin neman zaɓen nan jama'ar Kano sun san abin da ya kamata su zaɓa. Ya ce yana da yaƙinin goyon bayan da Gawuna da Garo ke samu zai kai jam'iyyar APC ga nasarar lashe zaɓen gwamna har zuwa na shugaban ƙasa. Tinubu ya bayyana farin cikinsa kan yadda mutane suka yi dafifi ko don nuna goyon bayansu ga takararsa. A nasa ɓangaren, gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci magoya baya da su kaɗa jam'iyyar APC ƙuri'arsu a babban zaɓen da ke tafe. Ganduje ya baiwa Tinubu tabbacin cewa ƙuri'ar jama'ar Kano ta APC ce duba da yadda mutane ke mararin sake ganin jam'iyyar ta mulke su. Haka kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu ya buƙaci jama'ar yankin Arewa maso Yamma da su sake zaɓar APC don ɗorawa daga inda shugaba Muhammadu Buhari zai tsaya. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku. A madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai inda na karanta Amina Tar Mamar Suwa nake cewa mu kasance lafiya.